Mace ce ta tafi yaji, wato suka bata da mijinta ta tafi gida amma ba saki ba. To tana can wurin kuma sai Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwar mijin kafin a sasanta ta dawo gida. To sai ta zo za ta dawo ɗakin mijinta ta yi ta kaba, sai uban mijin ya ce a'a, ta koma gidansu ta je ta yi ta kaba a can. Menene abin yi? A hakikanin gaskiya idan mace mijinta ya mutu, inda shari'a ta tabbatar ta zaman ta kaba shine ɗakin mijinta, sawa'un gidan da yake mallakarsa ko da gidan haya ne, ko da gidan haya ne a nan ne za ta zauna ta yi ta kaba. Sai dai shi mai gidan hayar ya yi haƙuri kuma ya lura da halin da ta shiga ciki, ba hali ne ma na a tuntube ta kuɗin haya ba. Idan ko har rashin tausayinsa ya sa sai ya nema, to a sami yan uwa musulmi ko cikin danginta ko cikin dangin miji su biya kuɗin hayar na zaman da za ta yi ta kammala ta kaba. Amma ka'idar ta kaba mace tana yi ne a ɗakin mijinta. Wannan shine nassi ya tabbatar daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da wannan uba yayi, wato uban miji, bai dace ba. Kamata yayi haƙuri ta koma ɗakin mijin ta je ta yi ta kaba a can, dan shine yafi dacewa da shari'a.
Na'am.
Sannan kuma zaman ta kaba zama ne da mace za ta yi, za ta kauracewa ado, don zama ne da ya ƙunshi ibada. Mace za ta kauracewa dukkan dangin kayan ado. Tufafi ba za ta sanya na ado ba, za ta sanya tufafi ne waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Sannan ba za ta yi amfani da man shafawa ko turare ba. Sannan ba za ta yi amfani da sabulun wanki ko sabulun wanka mai ƙanshi ba. Sannan ba za ta yi kitso ba. Sannan ba za ta yi lalle ba. Sannan ba za ta rinka sanya kwalli ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Sannan ba za ta fita ba sai in fita ta zama ta dole, ta larura, kamar zuwa asibiti ta je ta dawo. Amma ta je aiki ta dawo, wannan bai halatta ba inda tana cikin takaba. Ko a ce ta je makaranta ta ɗauki darasi ta dawo ta ci gaba da zama abin nan ɗakin Ka'aba, wannan bai dace ba, ko alama bai dace ba, ba daidai ba ne ba. Mace ba ta fita sai in fita ta zama ta dole, ta larura. Ba za ta kitso ba, ado ne ai. Ba za ta sa kwalli ba ma. Da wanne ne mace za ta fi buƙata tsakanin sa kwalli da yin kitso? Kwalli aka fi buƙata. Amma lokacin da wata mace ta zo wajen manzon Allah ta ce idan tana ciwo ta sanya kwalli, manzon Allah ce wata hudar kwana 10 kadai, da a jahiliya ba shekara ɗaya kuke ba, ba ku sa kwalli ba. Sai yanzu da an ce ki wata 4 da kwana 10, ya ce ba za ki sa ba har sai wata 4 da kwana 10 sun wuce.
Na'am.
Kitso ai kwalliya ne, ta haka ba za ta yi kitso ba. In na da na kanta sai ta ƙyale shi aka har wata 4 da kwana 10. In kuma ta kunce to shikenan sai ta dan lullubce gashin kanta ta yadda ba zai zuba ba, amma ko ba ado ba, ba za ta yi ado ba. Dan dukkan abin da zai ɗauki ma'anar ado an haramta wa mace ta yi shi a cikin kwanakin ta kaba.
Na'am.
Sannan ta kaba mace tana shiga ne da zarar mijinta ya rasu, tana jin labarin mutuwarsa shikenan sai ta tashi ta cire kayan adon da ke jikinta. In fuskarta akwai hoda, baki lebanta akwai jan baki, sai ta je ta wanke ta goge da niyyar ta shiga ta kaba, ba sai wata mace ta zo ta shigar da ita ba. Sannan kuma idan wata 4 kwana 10 suka wuce shikenan ta fita daga takaba, ba a jiran kuma sai wata mace ta zo ta fitar da ita daga takaba, irin yadda ake na al'ada ɗin nan, wanda al'ada ce ba addini ba.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba na cewa sun sami saɓani tsakanin shi da mijinsa, kuma abin da mahaifinsa, amma abin da ya fahimta, wato matar mijin take ziga, wato matar mahaifin nasa ita take ziga mahaifinsa. Da haka ko da ya yi masa dukkan wani alheri baya karɓa, sai ta hana shi karɓa. Da haka ki so a yi wa'azi ko a ja hankali game da wannan. Ya to bai dai dace ba kan mutum ya riƙa gaba tsakanin shi da ɗansa, a ce mace ta shiga tsakaninsu ko wani abu na duniya ya shiga tsakaninsu, wannan bai dace ba. Duk irin laifin da ɗanka ya maka, idan har ya zo ya nemi ka yafe masa, ya nemi ka yi masa rangwame, to abin da shari'a ta ladabtar da mu akai shine sai ka yafe masa. Ubangiji ta'ala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya kamata mutane su rinka yin afuwa, kuma ya kamata su rinka kawar da kai idan an yi musu abu, su daina ɗaukan cewa sai sun ɗauki fansa. Da haka bai dace ba mahaifi ya kullaci ɗansa a zuci har ɗan yana ta ƙoƙarin bin shi ya nemi ya yafe masa, ya nemi tuba, amma kuma ya ƙi karɓan tubansa. Wannan ba daidai ba ne ba. Ai kai ma kana sabawa Allah a kowane yini, Ubangiji ta'ala ya yi haƙuri bai kama ka da laifinka ba. Ubangiji ya ce walau ya akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. A wani wurin walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma.
Inda Ubangiji ta Allah na kama mutane da zaluncin da suke yi, da babu wanda zai rage a ban kasa. Inda Allah na kama mutane da irin laifukansu, da kayi laifi Allah ya kama ka da shi, da na yi da kin yi da yayi, Ubangiji ya kama mutum da laifin, da yanzu babu kowa a ban kasa. Yasa manzo Allah ke cewa dukkan dan adam mai kuskure ne, sai dai wa khairul khata'ina tawwabun. Mafifita cikin masu wato ainihin kuskure su ne wanda suke ƙoƙarin tuba zuwa wajen Ubangiji. Kuma kamar yadda Ali Imran ta bayyana, wallazina idza zalamu anfusahum wallazina ka idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wato waɗanda idan suka aikata wata alfasha ko suka zalunci kansu, nan take sai su tana da Ubangiji su koma zuwa ga Allah. To haka ake so bawa da ya sabo ya tuna ga Ubangiji ya koma zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe masa. Haka Ubangiji yake, da an koma gare shi sai ya yafe. To kai ma ya kamata idan aka yafe, idan aka nemi ka yafe, to sai ka yafe. Da haka bai dace ka kullaci ɗanka a zuci ba. Wata tambaya makamanciyar wannan ma ita ma ta yi kama da wannan. Shi kuma mahaifi ne ya zo zai aurar da ɗansa, zai masa aure. To matar da ya zaɓo masa baya so,
To fa.
amma sai matsa dole cewa sai ya aure ta. Me zai faru da ƙarshe lokacin da ya aure ta, tunda baya son ta, kaga zama ba zai daɗi ba. Ƙarshe da aka kai aka komo, shikenan sai suka rabu, yaro ya saki yarinya. Da ya saki yarinya sai je auro wata daban, kuma mahaifin har yanzu yana nan yana gaba da shi. Kuma har an zo cikin watan Ramadana, dan ya je ya nemi uban ya yafe masa, yayi duk abin da ya kamata ya na ladabi, yaƙi. Har mahaifiyar yaron ta ji tausayin ɗan, ta tausaya masa halin da yake ciki, sai ta sa baki ta ce da uban, yanzu ai bai dace ba ana cikin wannan wata mai alfarma, ɗanka ya yi maka laifi, ya tuba, ya nemi ka yafe, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ka ki yafiya, wannan ai ba daidai ba ne ba.
Na'am.
To wai sai kuma uban ya ji haushi, sai ma ya saki ita kanta uwar.
Subhanallah.
To wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, musulmi bai kamata ya yi wannan ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi na gari wanda yake fatan rahamar Ubangiji ba, kuma yake sa ran tsira daga wuta a cikin wannan wata mai alfarma. Aje ya riga ya yi laifi, ya auri wadda ba ita kake so ba, to shikenan, kuma ya dawo ya nemi ka yafe masa, sai ka yafe masa. Kuma sannan ai a musulunce yadda ya mace ba a tursasa ta ta auri namijin da ba ta so da ka'idar shari'a, kamar yadda muka ansa wannan a kwanakin baya. To haka namiji ma uba ba zai tilasta masa cewa dole sai ka auro yar kaza ba, ko yar wani, ko yar wani, ko yar abokina dan mai zumunci. Dan shi kake so ka yi wa gata, ba kanka zaka yi wa gata ba. Shi kuma in zaka yi masa gata, ka ƙyale shi a auro da yake so.
Ƙwarai.
Illa ya kaka uba ka ba shi shawara, shin wannan yarinya da ɗanka ya ce yana so, menene abun a kushe a tattare da ita a musulunci? Tana da wani laifi a musulunci da bai dace ba ɗanka ya aure ta? Shin gidansu suna da wani laifi a musulunci da bai kamata a yi aure a gidansu ba? Wannan shi zaka lura da shi. Amma idan ba su da wata makusa a musulunci, ko ita yarinyar ko gidansu, baya dacewa uba ya zo ya ce ba haka ba. Sannan baya dacewa ka ce dole sai wanda kai kake so zai aura. Dan kai fa shi zaka yi aure, ba kai zaka yi wa kanka ba. Kai lokacin da zaka yi sai ka aure wanda kake so, to shi ma kuma sai ka ƙyale shi a aure wanda yake so. Amma ba daidai ba ne ba a matsa mutum ya aure wanda baya so, dan aure gaba ɗayan shi ana gina shi ne akan soyayya. In babu soyayya babu aure. Da haka manzo Allah ke jin tausayin masoya, in ya ga soyayya ta yi soyayya, wani dalili ya sa ba za a yi aure ba, yakan ji tausayin su ina ma su yi aure. Dan da kansa yake cewa lam yura lil mutahabbain ghairu zawaj, ba abin da ya dace wa masoya guda biyu illa su yi aure.
Na'am.
Kada a ƙyale su rayu haka ba tare da aure ba, dan idan kuka matsa kuma son su yi ƙarfi, kuma kuka ce sai an raba su, kai uba ka ce sai da aure wata a wani gida, ko iyaye su ma sun ce sai dai su aurar da yansu wani gida, to lokacin da za su yi muku kwana, su yi muku wayo, su haɗu da juna ba ku sani ba, tunda yana son ta tana son shi. Dan haka ya kamata iyaye su yi hatara a madadin wannan ɗa, a madadin dukkan al'ummar da suka taru wajen wannan sauraron tafsiri da ma wanda za su ta kafofin watsa labarai, muke roƙon wannan uba dan Allah, dan Allah ya ji tsoron Allah ya yafe wa wannan ɗana shi, kuma ya kalli alfarmar wannan wata mai alfara na watan Ramadana. Yaron nan ya je ya aure, magana ta riga ta wuce, a rufe wannan chapter, a shiga wani sabon zancen daban a duniya. Amma ka riƙe abu shekara ɗaya, shekara biyu, wannan ko alama bai dace ba da halayya na musulunci. So nawa kai ka saba Ubangiji, ba ka son Ubangiji ta Allah ya yafe maka, kuma ya kamata ka dawo da mahaifiyarsa, tunda dai laifin kenan kawai dan ta ce wani a ƙyale shi, ta baka haƙuri sai ka sake ta, wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. Idan har mutum ya tafi akan haka fa, Allah na iya jarrabarsa, ya yi masa uquba a nan gidan duniya. To ba ma fatan Ubangiji ta Allah ya kama ka da wannan laifin, so muke yafe maka, amma kai ma so muke ka yafewa ita mahaifiyar yaron, ka dawo da ita, sannan kuma shi yaron ka yafe masa, ka ƙyale shi ku ci gaba da mu'amala tare.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ta Allah ya sa ya ji. Wannan shi yana godiya ne ga kafofin watsa labaran NTA Borno da kuma BRTV da kuma wata takardar a haɗe, wadda shi kuma yake cewa wai me yasa gidan talabijin na NTA Borno duk ranar Talata ba sa sa mana tafsiri cikakke, sai su sa mana a gutsire. Wannan wasiƙa ce da fatawa zuwa ga gidan NTA, ni dai na gama, ko ba haka ba? Me yasa suke gutsurewa ba sa sa cikakke, wallahu alam. Amma dai na san suna dawo da shi wajen ƙarfe 7 ne ko wani abu ne makamancin haka, saboda wani program ɗinsu na ƙarfe 11 da suke ɗaukowa daga Abuja don ranar Talata. To amma shi na san abin da ke cewa tunda dai an dawo da shi, to ya kamata a bayar da shi a cike, ba a yanke kwata a yi ta tallace tallace ba. Haka ya rubuto, amma dai na isar da tambayar ka, na isar da fatawarka.
Na'am.
Wannan yana magana ne akan cewa mummunar ɗabi'a da take yaɗuwa yanzu tsakankanin mata, ka samu mace mai neman mace, sannan kuma namiji mai neman namiji. Allah ya tsare mu. Wannan kan mummunar ɗabi'a ce wadda yake ko da a cikin dabbobi ba duka dabbobi suke yin ta ba, sai su alade da ire-iren su, wulakantattun dabbobi su ne a cikin jinsin su namijin ke neman namiji, mace ta nemi mace. Amma a cikin bil adama mutane, dan adam da Allah ya karrama da ƙwaƙwalwa da tunani da basira, bai dace a samu wannan ba. Allah ce laqad karramna bani adam. Allah ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan adam da Allah ya karrama shi, ya mutunta shi, dan adam da Allah ya halicce shi cikin daidaituwar yanayi mai kyawu mai banƙaye, bai kamata a ce wai namiji ya zo yana sha'awar ɗa namiji ɗan uwansa ba, ko mace tana sha'awar mace ‘yar uwarta. Wannan abu ya sabawa shari'a, ya sabawa lafiyayyen hankali. Bai dace da shari'a ba, bai dace da hankali ba. Dan a hankalin mai hankali ba abin da mace za ta more da shi a jikin mace ‘yar uwarta, sai dai in mutum ya samu juyewar ƙwaƙwalwa ta yadda kwakwalwar shi tana ba shi sako bai daidai ba, yana jin daɗin abin da baya da daɗi, kuma yana jin tsami ko warin abin da yake mai kanshi. Duk mutumin da yake jin warin turare kuma yake jin kanshin shadda, to kaga wannan kwakwalwarsa ce ta lalace, babu yadda ka iya da shi. Dan haka a ɗabi'ance ya kamata ɗa namiji ya yi sha'awar ƴa mace. Akwai ababe masu jan hankali a jikinta wanda za su sa ya yi sha'awarta. Ita ma a ɗabi'ance ya kamata mace ta yi sha'awar ɗa namiji, da akwai abu a jikinsa da za ta yi sha'awa. Amma namiji ya yi sha'awar namiji, mace ta yi sha'awar mace, dabbanci kenan ko ƙasa da dabbanci. Waɗanda suke cikin wannan ɗabi'a su ji tsoron Allah, su tuba tun kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya danke su da azaba. Dan kaga namijin da ke neman namiji, idan fa an kama su, ba batun cewa sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yi ba, kashewa ita ce hukuncin su. Ko in ana doka, in ana aikin dokar Allah, kawai kashe su ake.
Na'am.
Waɗansu malaman suka ce ma ayyukutaluna harqan bin nari, za a kashe su ne ta hanyar a ƙona su da wuta, mafi tsananin azaba za a yi musu. Waɗansu malamai suka ce a hau ginin da ya fi kowanne tsawo, tsaunin da ya fi kowanne, dutsen da ya fi kowanne da ke garin da suka yi wannan laifin, a hau can sai a jeho su ƙasa.
Subhanallah.
Sannan kuma a biyo su da duwatsu ana jifan su, dan a kwaikwayi abin da aka yi wa mutanen Annabi Lutu, fa ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mamdudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Fatan mu wanda suke cikin wannan mummunar ɗabi'a, Ubangiji ta Allah ka shirye su, ya Allah ka ba su ikon tuba.
Na'am.
Shin namiji dan adam zai iya auren ta matar aljana?
To.
Ko namijin aljani ya auri ta matar dan adam? Jinsin ba ɗaya ba ne, babu aure a tsakaninsu. Imam Malik ibn Anas yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da fatawa ta rashin halacci. Akwai malaman da suka ce a iya auren, amma gaskiya zancen su mai rauni ne. Shi abin da yasa wannan auren baka da tabbas ne shi. Eh, mace za ta iya fakewa da wannan ta je ta yi zina ta zo da ciki, a ce waye miki ciki, ta ce a wani mijinta ne, wani jinnu. Eh, daga kudu yake kulle yake zuwa da daddare, in safiya ta yi ya koma. Kaga ba za ka iya kare ta tabbatar da baka gani shi. To ka buɗe ƙofa a yi ta yin zina, ko ba haka ba?
Hakan.
Wani ma ya je ya fake da wata baya da mace, yana zuwa yana barnasa a wani waje, a ce ina matar ka, ce ya aljana ce, ba a ganin ta, sai shi kadai ke ganin ta. Imam Malik sai in kuka buɗe wannan ƙofar, to kun buɗe ƙofar yin zina. Ko shakka ba fatawar Imam Malik akan wannan tana da wato jinsin aljan daban da jinsin dan adam. Abinda dan adam ke ci ya rayu ba shi aljan ke ci ya rayu ba. Abinda dan adam ke ji na daɗi ba shi aljan ke ji na daɗi ba. Kuma gaggawa da hanzari ma na dan adam daban da na aljan. Yanzu haka nan kafin mu tashi daga tafsiri mu dawo, sai aljani ya je Sokoto ya dawo.
Na'am.
Ko ya je Maka ya dawo, muna zaune a nan gurin. Kaga yana da hanzari, yana da gaggawa. Yanzu haka sai ya rikide ya fito cikin wata halitta.
Mai ban tsoro ko mai ban sha'awa ko mai ban mamaki, ko dan adam ko dabba. Dan adam kuma dole a dan adam din sai ko don lokaci ba a riƙe ɗaya yake ba. To kaga tunda ba jinsu ɗaya, aure kuma akan samu jituwa ne idan jinsi ya zama ɗaya, sai a samu kusantar juna. Yanzu mu abincinmu kowa ya san kididdigaggun abincinmu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun tashi yin tsarki da ake yi da hoge, kar ku yi da kashi, ku yi da hoge dutse. Aka ce saboda me? Ce shi kashi ɗin nan da kuke ci ku jefar shi ne abincin yan uwanku cikin aljanu.
Na'am.
Ina fata mun fahimta. To ka gani, kashin dabbobinku ita ce ciyawar dabbobinsu. Kaga jinsin dabbobin nasu ma daban da namu. To ina za a aure a wannan tsakani? Ya za a samu fahimtar juna? Kuma yanzu ke kika aure aljani, wata rana ya zuce ya koda miki tafi ki suke yaya kuma kenan. Marin aljani kan wa zai iya? Kaga ai ba ƙaramin aiki ba ne wannan, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Akwai wanda suke karɓan bashin kaya a kasuwa, amma kuɗi suke so a ba su, amma ba za su samu kuɗin ba, sai su karɓi bashin kaya. In sun karɓi bashi sai su sayar, sai su yi amfani da kuɗin, sai zanto ana bin su kuɗin kayan. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Akwai abin da ake kira bai'ul ina, wanda ina nau'i ne daga cikin nau'ika na kasuwanci da ake yi. Manzo Allah kuma ya nuna riba ne, har ya ce idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum bi aznabil baqari wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace idan kuka rinka cinikayya ta riba, sannan kuka yarda da kiwo, ina za ka kiwo, me kake kiwo, kullum kana bayan dabbobi, baka sallah, baka karatu, baka istighfari, ko wannan shine rayuwarka. Waraditum bizar, kuka damu da noma. Abin da yake nufi da kuka damu da noma, noman da zai ɗauke muku hankali ya hana ku ibada, kiwon da zai ɗauke muku hankali ya hana ku ibada, ma'ana rayuwar tattalin arziki, economy kadai ne a gaban ku.
Na'am.
Ba ruwanku da addini, ya za ku samu kuɗi ne kadai a gaban ku, kuka ƙyale jihadi. Manzo Allah ce to sai Allah ya ɗora muku kaskanci, ba zai taɓa ɗauke shi daga kanku ba sai kun koma zuwa ga Allah ɗin. To bai'ul ina malamai suka ce shine yanzu kasuwa ina buƙatar rance na ₦1,000, rancen ₦1,000 nake buƙata. Na zo wajen ɗan kasuwa sai ce shi ba zai bani rance ba, amma zai sayar mun da wannan atamfar a matsayin bashi. Na ce to nawa ne kuɗinta? Sai ya sayar mun da wannan atamfa ₦1,300, bayan kuɗinta ₦1,000 ne. Na karɓa, kaga ana bina nawa? 1,300. Daga baya sai shi kuma ya ce to ka sayar mun ita ₦1,000, ni kuma dama 1,000 nake da ma me zan yi da atamfa? Sai na ce eh, sai na bashi atamfa sai ya bani 1,000. Kar ka manta shi kuma yana bina nawa? 1,300. Kaga wannan riba ce kawai, wayo ne aka yi. To wannan shine bai'ul ina. Yan kasuwa suna yin wannan dabara, sai ka je neman kuɗi su ce a'a, sai dai mu sayar maka da wannan hajar, ko mu baka rancen wannan atamfar, mu baka bashin wannan atamfar. In ka karɓi bashin atamfa sai kuma su sai atamfa a wurinka, amma da farashin da yake ƙasa da yadda suka sayar maka. To wannan riba ne, musamman idan an samu tsakanin wanda ya karɓi hajar a wurinsa kuma shine ya saye ta, wannan riba ne kaulan wahida. Amma idan ka je ka karɓo tufafin sai ka je ka karyar da shi a wani waje dan ka samu kuɗi, to wannan daban, dan ya zama wanda ya saya daban da wanda ya baka bashi.
Na'am.
Takaddar ƙarshe, mai wannan takarda yana cewa yana ɗaya daga cikin masu halartar wannan darasi tun shekaru da dama da suka wuce baya, amma a bana Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da wata matsala a kunnensa, kwata-kwata baya ji. Don haka kawai yana zuwa wurin karatu ne don ya samu lada, amma baya jin abin da ake cewa. Don haka yake fatan yan uwa da su taimaka masa da addu'a a cikin wannan wata mai alfarma, wala Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da jinsa. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya kamala da siffofinka masu tsarki, ya Ubangiji ka dawo masa da jinsa, ka warware masa matsalarsa. Da haka yan uwa kuma kowa ya sashi addu'a, ko musamman tun daga cewa za a fara tahajjud, sai a sashi a cikin addu'a shi da sauran yan uwa da suke cikin matsala makamancin wannan ko wanda ma ba wannan din ba.